كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Saukar Alkur'ani mai girma kenan da aka gudanar domin a yi tawassuli da shi wajen neman sauƙi daga matsalolin tsaron da ke addabar ƙasar nan a masarautar Kauran Namoda. Addu'ar, wadda ta gudana a ƙarƙashin jagorancin Khalifa Malam Muhammad na Malam Rabiu a masallacin kan wuri da ke Kauran Namoda, ta samu halartar malamai daga ƙungiyoyi daban-daban na addinin Musulunci.
Allah, ka san abin da ya damu ƙasar ka yanzu, kidnapper, Allah ka mana magani. Allah, ka san abin da ya dame mu, talauci, ka mana magani ne.
Allah, mun tuba, Allah ka yafe muna, Allah ka sauƙaƙe mana waɗanga matsaloli.
Allah ka kawo mana dawwammamen zama lafiya a wannan ƙaramar hukuma da jihar mu da ƙasa baki ɗai.
Da yake jawabi a wurin, mai baiwa gwamna shawara na musamman a majalisar tuntuɓa ta malaman addinin Musulunci, Malam Jamilu Ahmad Gusau, ya ce Gwamna Bello Muhammad ya damu matuƙa da matsalar tsaron da jama'ar jihar nan ke fama da ita. Hakan yasa ya bada umarni domin a gudanar da addu'o'i na musamman domin neman dawowar wanzajjen zaman lafiya a dukkan masarautu 19 na jihar nan.
Da wannan ya haɗu da malamai aka yi shawara cewa lallai dukkan masarautu da muke da su guda 19, to a haɗu a koka ma Allah subhanahu wataala kamar yadda aka saba. An sani kowa a ƙarshen kai ne shi kaɗai yana da yana yi.
Mai martaba Sarkin Kyawun Kauran Namoda, Alhaji Sanusi Muhammad Asha, ya ce ya zama wajibi jama'a su tashi tsaye, su cire tsoro, su kuma bayar da tasu gudunmawa domin samar da wanzajjen zaman lafiya a wurarensu.
Kamata ya a fito da wata hanya ta ƙara faɗakarwa a cire wa mutane tsoro a zukatansu. Idan maƙwabcinka na kuka, yana kowa, yana neman taimako, kai kuma kana ƙara rufe gidanka. Ƙila idan ka fito taimaka da za ka yi, ka yi jihadi kuma ka samu lada, kuma ko mutuwa kai aljanna za ka.
Kantoman ƙaramar hukumar mulkin Kauran Namoda, Alhaji Nasiru Ya Kamata, ya yaba ma gwamnatin jiha da majalisar malamai bisa wannan hangen nesa. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu.